Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa imamil mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in. Amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan sabon shiri wanda muka matake Zadul Hajj, wato guzurin mahajjaci. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki da tawfiƙinsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gudunmawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu muka yi ainihin azumin wata Ramadan lafiya. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya sa ayyukan mu zama karɓaɓɓu. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya sanya mu cikin ƴantattun bayansa. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya sa mu ci gaba da ayyukan alheri wanda muka fara su a cikin wata Ramadan. Yan uwa, daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala akan bayansa, ya sanya mana wasu mawasim, wasu lokuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita su akan sauran wasu lokuta. Daga cikin lokutan da Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita kamar watan Ramadan, wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi a cikin sauran watanni, ya sanya falala a cikinsa, ya sanya albarkatu a cikinsa, ya sanya ‘yantawa daga barin shiga wuta a cikinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi wata ne Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana yafe ma bayansa a cikinsa. Bayan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muka yi ainihin sallah, wato sallah ƙarama kenan. Muka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muka sanya sababbin tufafi, nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana na ni'imomi wanda suka shafi ainihin cikin watan Ramadan. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana wannan, sai Allah ya sanya mana wani mausim kuma, wato shine hajji. A je ziyarar ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, a je a ibada ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne subhanahu wa ta'ala ya wannan umarni. Saboda yan uwa musulmi, a cikin wannan tattaunawa ko kuma a cikin wannan 'yan mintoci a cikin wannan darasi, za mu yi magana ne guziri ga mahajjaci. Za mu yi magana akan abin da ya dace mahajjaci ya yi, abin da ya dace mahajjaci ya kula da su, abubuwan da suka dace wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai bashi ikon yin hajji ba, me ya kamata ya yi? Shin zai zauna ne haka, ko kuma zai yi wasu abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala zai ruɓanya mishi ladansa, ko kuma zai yi wasu ayyuka da Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaka darajansa, ko kuma zai yi wasu ayyuka da Allah subhanahu wa ta'ala zai yafe masa zunubansa? So hakika insha Allah a cikin duk wanda ya bibiye wannan shirin zai ga abin da ya dace mahajjaci ya yi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta shi a cikin mahajjata, zai san abin da ya kamata ya yi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala bai rubuta shi a cikin mahajjata na wannan shekaran ba, hakika zai san abin da ya dace ya yi a yayin da yake ainihin gidansa. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya sanya mu da ku masu kallo na cikin wanda za su ziyarci ɗakinsa, cikin wanda za su yi hajjin ɗakinsa. Innahu waliyu zalika wal qadiru alayh. In wa masu kallon mu, magana akan haji, wato falalan haji da matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa ainihin haji, abu ne da duk musulmi da ya ji abubuwan da za a faɗa na falalan haji, hakika zai shauƙi, zai yi marmari, zai kwaɗayin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi cikin wanda za su yi ainihin aikin haji. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya da ku a cikin wanda su hajjaci ɗakinsa insha Allah ta'ala. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ansa umarnin Ubangijinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Ibrahim: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. سبحان الله. Allah ya ce ma Annabi Ibrahim: وأذن في الناس بالحج, kai kuwa ka kira mutane domin su hajjaci ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, domin su zo su yi hajji. Ya'tuka rijala, Allah ce za su zo maka, wasu suna zuwa a tafiya, suna tafiya da kafafuwansu, ba su da abin hawa. Saboda idan muka koma baya tarihin iyayenmu da kakanninmu, za ga cewa kakanninmu a kafa suke zuwa aikin haji. Wasu na zuwa akan raƙumi, wasu suna zuwa akan doki, wasu na zuwa a kafafu. Ya ce ya tuka rijala wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Allah ce wasu za su zo kuma akan raƙumai, raƙumai gajiyar raƙumai, wato ramammun raƙumai, sawa'an namiji ne ko mace ne, ana ce mishi damir, wato raƙumin da ya zamanto ta'ban, gajiyar raƙumi. Ya'tuna min kulli fajjin, yatina min kulli fajjin amiq. Allah ce za su zo daga wurare masu nisa, ko ina za su dinga bulbulowa, wannan ya bullo daga can, wannan daga gabas, wannan daga yamma, kowa liyashhadu manafi'a lahum, domin su zo su ainihin lura da abin da Allah subhanahu wataala ya sanya na falala, na ni'imomi da Allah subhanahu wataala ya yi a cikin aikin hajji. So haka Da Annabi Ibrahim ya ji umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya hau kan dutse, yake yin yekuwa, yana kiran mutane zuwa ga ainihin aikin hajji. Yake cewa: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna rabbakum bana baitan wa aujaba alaikum alhajj ilai. Ya ku mutane, Ubangijinku ya gina gida kuma ya wajabta muku yin hajji zuwa gare shi. Wato wani umarni na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Ibrahim kai yekuwa. Sau haka Annabi Ibrahim ya haka kan wannan dutse yana kiran mutane. Ya kalli dama, ya kalli hagu, ya kalli gabas, ya kalli yamma, ya kalli kudu, ya kalli arewa, yana wannan kira, yana gaya mutane cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya musu umarni domin su yi aikin hajji, su ziyarci ɗakinsa subhanahu wa ta'ala. So haka sai ku ga mutane ko da ina, ko daga ina, da gabas ne da yamma, kowa yana shauƙin ya ziyarci ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa yana shauƙin Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta shi cikin wanda za su yi hajji. Kowa yana shauƙin Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dama ya tsaya a gaban ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, ya je ya ziyarci manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. So haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ansa addu'an Annabi Ibrahim kenan. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, yake cewa: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ansa addu'an Annabi Ibrahim. Me Annabi Ibrahim yake cewa? Idan muka duba tarihi yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin ya halicci wato garin Makka, ko kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya garin Makka kafin a fara ainihin hajji zuwa gare ta, za ga cewa gari ne da kasance sahara ne, ba tsiro a wajen, ba bishiyoyi, ba komai, ba ruwa, waje ne a bushe. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya rayar da wannan wajen. Annabi Ibrahim ya zo da iyalinsa, ya ajiye su a wannan wajen, ba komai a wajen, ya ajiye su a wajen saboda umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai roki Allah subhanahu wa ta'ala, yake cewa: rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika al-muharram rabbana liyuqimu salat. Yace: ya Ubangiji, na ainihin ajiye iyalaina a kusa da ɗakinka inda babu komai, babu tsiro a wajen, babu ruwa a wajen, rabbana liyuqimu salat. Allah, na ajiye su a wannan waje ne domin su tsaye da sallah, domin su bauta maka, domin su yi biyayya zuwa gare ka subhanaka wa ta'ala. Sai ce: faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Allah, ka sanya zukatan mutane tana shauƙin zuwa wannan wajen. Allah, ka sanya mutane su dinga kwaɗayi, suna sha'awan zuwa wannan wajen. Warzuqhum min ath-thamarat la'allahum yashkurun. Allah ce ka azurta su da kayan marmari, thamarat wato tsirrai, la'allahum yashkurun, saboda su gode maka, in ji Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. So za ga cewa duk lokacin da aka ambaci hajji, kowane musulmi za ga yana kwaɗayin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi cikin wanda su yi hajjin ɗakin Allah. Yan uwa masu kallon mu, magabata idan aka yi magana akan zuwa aikin hajji, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon hajji zai tafi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai bashi ba, za ku ga ya kasance yana cikin damuwa, yana kuka, yana gani yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai saukar da ni'imomin shi akan wayannan bayi da ya rubuta musu ainihin aikin hajji. Shi yasa ake cewa wanda daga cikin magabata ya ga mahajjata sun fita sun kama hanya za su je aikin hajji, sai ya tsaya yana kuka, yana cewa: faqultu da'uni watbi'uni rikabakum akun taw'a aydikum kama yaf'alu al-abdu. Yace ku kira ni mana, ku sanya ni in biyo ku a baya, in dinga bin dabbobinku da kuke hawa a kansu, ku ɗauke ni mu tafi tare da ku. Akun taw'a aydikum kama yaf'alu al-abdu. Zan dinga muku biyayya kamar yadda bawa yake mutanen shi biyayya, ku ɗauke ni kawai. Saboda shauƙi yana so ya je ziyarci ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya numfashi, ya ajiyar zuciya, yake cewa: hadhihi hasratu man qata'a anil wusul ila albayt. Yace wannan shine damuwa, wannan shine bakin ciki na wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai bashi daman zuwa aikin hajji ba. To ya bakin cikin wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai bashi ikon zuwa gare shi ba, ya bakin cikin shi ya kasance? So yan uwa musulmi, dole ya kamata burin mutum musulmi ya zamanto: ya zan yi in kusanci Allah subhanahu wa ta'ala, ya zan yi in je zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wasu ayyuka ne zan yi su kusantar da ni zuwa ga Ubangiji na subhanahu wa ta'ala.
Burin da ya kamata kowane musulmi ya ƙoƙarin ya haƙƙa shi kenan, ya yi ƙoƙari ya cimma a cikin rayuwar shi. Shi yasa kullum muke faɗa cewa duk wanda ya rasa Allah, haƙiƙa ya rasa komai, sannan kuma duk wanda ya samu Allah, haƙiƙa ya samu komai, yan uwa musulmi. Sannan ya ci gaba da yin waƙa yana cewa: jismi ma'i ghayr anna ar-ruha indakum fal jismu fi ghurbatin war ruhu fi watani. Yace jikina yana nan a tare da ni, ghayr anna ar-ruha indakum, amma ruhina, zuciya na yana tare da ku. Gashi nan na zama hoto, gangan jiki ne kawai a nan, amma ruhina gaba ɗaya yana tare da ku saboda shauƙi zuwa ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Fal jismu fi ghurbatin war ruhu fi watani. Yace jikina ya tafi kuma ruhina ya tafi tare da ku, amma gangan jikina yana tare da ni, yan uwa musulmi. So haka me yasa ba za mu yi marmarin zuwa ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala ba? Me yasa ba zan yi shauƙin ziyarar ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala ba? Wa huwa ar-ruknul khamis min arkan al-islam. Alhalin kuwa hajji na ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, ziyarar ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala wani rukuni ne cikin rukunan musulunci. Shi ne rukuni na biyar a cikin rukunan musulunci. Bayan ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, ka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, za ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, sai aka ce kai hajjin ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa buniyal islamu ala khams. Yace an gina musulunci akan wasu rukunai ne guda biyar. Ka shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, sannan ka yi hajjin ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa masu kallon, me yasa ba za mu yi marmarin zuwa ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala ba? Wa huwa min afdalil a'mal. Alhali kuwa hajjin ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, yin hajji yana daga cikin manya-manyan ayyuka wanda suka falala wajen Allah subhanahu wa ta'ala. An tambaye manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama cewa ayyul amali afdal? Ya manzon Allah, wani aiki ne ya fi falala? Wani aiki ne ya fi matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Wani aiki ne zan yi Allah subhanahu wa ta'ala ya so ni? Wani aiki ne zan yi Allah subhanahu wa ta'ala ya kusantar da ni zuwa gare shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ansa ya bare ya ce qal imanun billahi wa rasulihi. Na farko kai imani da Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce manzon Allah sai mene kuma? Ya ce al jihadu fi sabilillah, kai jihadi domin ɗaukaka kalman Allah subhanahu wa ta'ala. Sai aka ce mishi thumma madha? To bayan na yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah, sannan na yi jihadi, wani aiki ne kuma bayan waɗannan ya fi ainihin falala, yake da falala a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Sai manzon Allah ya ce hajjun mabrur, wato aikin haji, yin haji wanda ya zamanto khalisan lillahi subhanahu wa ta'ala, aikin haji da aka yi shi saboda Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da an gurɓata shi da wasu abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ba. Karɓaɓɓiyan aiki, aikin haji da mutum zai yi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, wannan suna daga cikin manyan-manyan ayyuka masu falala wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa ba za mu yi marmari, ba za mu yi kwaɗayin zuwa ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala ba? Alhali ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa man hajja walam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Manzon Allah ya cewa duk wanda ya hajji bai yi jima'i ba, sannan bai yi fasikanci ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Babu wani zunubi a tare da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya wanke shi da gaba ɗaya daga ainihin zunubansa. Yan uwa musulmi, lokaci ya mana halinsa, dama an ce laifin daɗi karewa. Saboda insha Allah a majalisi na gaba za mu ɗaura inda muka tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ne, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne, ya ba mu ikon nisantarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.